Watan hibbun masoyi wa khadimun kuma mai hidima ilaika ya taso zuwa ziyararka Rasulullah ya manzan Allah. Ga hadiminka nan, ga masoyinka nan da ya fana'i cikin son ka, ilaika ya taso zuwa gare ka ya Rasulullahi. Yarumu ridal bari yana neman yadda Ubangiji fil khuldi ya khuludu wanda zai dawwama a cikin jannatul khuldi. Jannatul khuldi ita ce aljannan nan ta dawwama. Don haka aya alqur'ani ta ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da dai wanda suka zalunci kawunansu za su zo maka, za su zo maka, kaji ziyara kenan. Sannan suka nemi gafara Ubangiji, ka nema musu gafara ya Rasulullahi, lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Ubangiji yana mai gafarta musu. Ya an gafarta mutum an ji kansa, ai sai aljanna. Ya ce rumu ridal bari wa fil khuldi yakhludu. Alayka salamun wa huwa minni wa innani ala aljawi fi tayhatiha mata anshudu.
Salamun.
Salamun gaisuwa ta tabbata alayka gare ka ya Rasulullahi.
Wa huwa minni.
Wa huwa minni, gaisuwan nan daga gare ni.
Wa innani.
Wa innani haƙiƙani.
Alal jawi.
Anshudu ina shiɓin waƙa alal jawi a sararin samaniya fi taiha a dajin nan na Tihama. Ƙasar Tihama. Mun kawo ƙasar Tihama amma a sararin samaniya. To ina shiɓin waƙa, ina rera yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam alal jawi a sararin samaniya cikin jirgin sama kenan. Ujamjimu fil ajwa'i dawran wa taratan tujabul mawami fadfadun thumma fadfadu.
Ujamjimu.
Ujamjimu ina gunguni, ma'ana magana ce wadda ba ta hitowa. Yan ce jamjama bi ma'ana lam yubayyin kalamahu, yana gunguni shi kaɗai ke jin abin da yake faɗi, amma na kusa da shi bai ji abin da yake faɗi ba don lam yubayyin. Sai ce jamjama yujamjimu ai lam yubayyin kalamahu. Shine ujamjimu. Fil ajwa'i a sararin samaniya cikin jirgin sama kenan, ɗauran wani lokaci.
Wa taratan.
Wa taratan wani lokaci.
Tujabul mawami.
Tujabu ana yanke mawami wawayen dawazza. Wawayen dawazza ma'ana daji mai faɗi shine wawan jeji.
Fadfadun Fadfadu.
wawayen dawazza. Fadfadun summa fadfadun. In an wuce wannan wawan jeji summa fadfadun sannan wani wawan jejin. Da fadfadun da mawami ɗin nan duka duk ma'anarsu guda. Daji mai faɗi, daji mai faɗi, in an fita wannan daji a shiga wannan daji. Domin watan munan awa 4:30 ke kai mu Jidda zuwa 5. To wanda ya taso daga Dakar sai ya yi awa 10 kafin ya kai Jidda. Ya kai awa 10 kafin ya kai Jidda. To su ne farfadin sun mafarfadu a tahiyar jirgin sama fa. Awa 10 ko awa 9. In an kawo Lagos to an yi rabi. Wanda duk ya fito daga kar in ya kawo Lagos to ya yi rabi. Shi ne je farfadin sun mafarfadu. Ala haikalin ya bari libara wa haninuhu hanina isharin aula kalbar kiyar udu.
Ala haikalin.
Ina kan bingi, ma'ana dogo, haikalin mai dogo, mai tsawo. Sai ake cewa bingin doki haikalin.
Yabril bara.
To nan kuma sifanta shi da haikalin saboda tsawon jirgin sama. Sai aka ce shi ma sai aka zama haikalin abinda ake sifanta doki da shi. Haikalin bingin doki shine dogo. To nan kuma haikalin ala haikalin yana kan jirgin sama mai tsawo. Yabril bara wanda yake watan yanke dawazza.
Wahaninuhu.
Wahaninuhu rugugi, rugugin jirgin, kukan injin din jirgin. Saboda can cikin rugugin kukan nashi zaka ji kuma wani sauti na ziza. To shine yake cewa hanina irin gunzan nan na isharin watan raƙumma, raƙumma, isharu udilat.
Aw lakal barqi yar'udu.
Shine boda ta raƙumma waɗanda suke taguwa mai ciki. To kukan da take yi shine ake magana, shine hanina isharin, irin abin nan ɗin isharin Taguwanni masu ciki, aulakal barqiyar udu, koko yana cida yadda kasan watan giragizai masu cida da walƙiya. Yar'udu yana kuma cida, ga cida sannan kuma ga walƙiya. Haka inda dare ne zaka je yana gunza jirgin saman, sannan kuma yana sakin wasu hitulu haka suna yi kamar walƙiya. Marartu bi badrin bil qalibi tadhakkuran liqa'idina al-a'la al muqaffa wa amjadu.
Marartu bi badrin.
Marartu na shuɗe bi badrin a Badar, mun shuɗe a Badar.
Bil qalibi.
Nan inda aka yi yaƙin Badar. Bil qalibi, a tsohuwar rijiyar nan ta Badar wadda aka tarkata kafiran nan su Walidu da Utuba da Shaiba, aka zuba su cikin rijiyar. E to shi ne ce na wuce bil qalibi a wannan tsohuwar rijiya, tazakkuran, ina mai tunawa, liqa'idina al'ala, ga babban jagoran mu sayyidina Rasulullahi.
Al-muqaffa.
Al-muqaffa, ma'ana yadda manzon Allah ya tsaya daidai wannan kalibu din bayan an zuba su, an gama yaƙin Badar, an tarkata gawawakin su duk an zuba cikin wannan tsohuwar rijiyar. To shine ya ce na tuna, tazakkur, ina mai tunawa ko ina mai ambato, liqa'idina, ga jagoran nan namu, al'ala, maɗaukaki, al-muqaffa, abin biyan tawwa bayan annabawa.
Wa amjad.
Wa amjadu, shine mafi ɗaukaka da girma. A yasmahu sawaqi fa adnu mu'atiban li ahli alqalibi alkafiri na unaddidu.
Ayasma'u hawa.
Ina ma a ce sawaqi.
Sawaqi.
Sawasin ne.
Na'am.
Sawaqi watan mai tuƙawan jirgin nan, ya sumahu zai yi man baiwa.
Fa'adnu.
Fa'adunu, in yo yayi ƙasa ƙasa da jirgin don in yi magana da mutanen kalibu ɗin nan, su Abu Jahali, in ji Shehu. Ina ma da daidai an kawo nan gurin, to ina ma matuƙin jirgin saman zai ɗan yau ƙasa ƙasa. Fa'adnuwa, in kusata, mu'atiban, ina mai zargin su, in ce to kun ga inda ta kai ku, jayayya da manzo Allah, kun ga inda ta kai ku. Mu'atiban, in zarge su, li ahlil qalibi, in yi zargi ga mutanen rijiyar nan.
Alkafiri.
Alkafiri na kafirai.
Unaddidu.
Unaddidu, in yi musu tonan silali. Abinda Bahaushe ke ce tonan silali, abin da a tandidu, watan fallasa aibin mutum cikin mutane, ba shine tonan silali ba? Eh, in musu tonan asiri. Eh, in musu tonan asiri, in ce musu hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin ko kun samu abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi muku alƙawali ya zama gaskiya? Haka manzo Allah ya ce musu. Ya ce Abu Jahali, Utuba, Shaiba, duk ya ta faɗin su. Manzo Allah ya ta zano su. Ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Abinda Allah ya yi muku alƙawali na azaba ko kun same shi? Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, kana magana da gawaye. Maza Allah ya ce ai ba ku fi su ji ba, mai da magana ne ba su yi, amma duk abin da nake faɗi suna jin shi. Wa as'aluhum, in tambaye su, ma za laqu, me suka haɗu da shi.
Hina hayyaju.
Hina hayyajul muqaffa, lokacin da suka motsar da yaƙi da muqaffa manzon Allah.
Bijaishin.
Bijaishin, da yaƙi, darrabuhu, wanda suka yi ta ƙoƙarin sabawa da shi, wa jannadu, kuma suka yi ta tarin rundunar yaƙi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka haɗu, ma za laƙu, me suka haɗu da shi?
Abu Jahalin.
Abu Jahalin su wane ne? Ya ce wa as'aluhum, in tambaye su. Ya ce Abu Jahalin shine Abu Jahal al'ati, wanda yake mai shishigi cikin sha'anin manzon Allah.
Walidun.
Walidun, da Walidun ibn al-Mugira.
Wa Shaybatu.
Wa Shaybatun, da Shaybatu.
Kaza Utubatun.
Haka nan Utubatu, Shaybatu ibn Rabi'a da Utubatu ibn Rabi'a.
Iz qalladuhum.
Idh qalladuhum, domin su ne waɗanda suke gumaguman kafiran, su ne suka shiga gaba, su kuma waɗannan suka yi taƙalidi da su, wa aufadu, kuma suka yi ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam gayya ta yaƙi. Liqa'un bi Badrin, wannan haɗuwa ce a Badar. Qad usirra bi dhikrihi, wanda aka asirta ta, bi dhikrihi, da ambatonsa. Fa kullun, kowanne daga cikin su, qatilun, abin kashewa ne.
Aw asirun.
Aw asirin, ko wanda aka ribace.
Muqayyadu.
An kashe 70 daga cikinsu, kuma an ɗaure 70 daga cikinsu gwaraza.
Daga ciki waɗannan da Shehu ya ambata, Abu Jahalin al'ati mai shishigi, da Walidu ibn Rabi'a, da Walidu ibn Mugira, da Shebatu ibn Rabi'a, da Utbatu ibn Rabi'a, duk suna ciki. Liqa'un haɗuwa bi Badrin u'affiru haddi, ya ce ina turmuza haddi kundukuki na inda mamsha Muhammadin Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka da kafarsa, ba abunda saboda shauƙi in aza kuma tuna inda manzon Allah ya aza tafin kafarsa ya tattaka, u'affiru in goga haddi kundukuki na inda mamsha Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Wali janibai.
Wali janibai harsha dariqun mamahadu, dariqun tafarki mu mahadu abin shimfiɗawa li ya tabbata gare ni bai Watan a janibai harsha, watan geffa biyu na watan tudun nan na harsha, tudu ne na harsha, matafiya ce, wurin tahiya ce ta annabawa in za su tafi aikin hajji.
janibai.
Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana bayanin cewa ya ga Annabi Adamu akan wannan wurin, ya ga Annabi Ibrahimu, ya ga Annabi Yunusa akan a wannan wurin, duka hanyar su ce ta zuwa aikin haji.
Salatullahi summa salamuhu.
Salatullahi thumma salamuhu wana a wannan sasannin waɗannan janibai geffa biyu na harsha, ɗariƙun tafarki mu mahadu abin shimfiɗawa ya tabbata, hanya ta zuwa aikin haji. To yana magana ne akan hanya ta zuwa Makka, wanda wannan wurin janibai harsha shine matafiyar annabawa zuwa aikin haji. Alaika salatullahi summa salamuhu, babu annabin da watan bai yi aikin haji ba in ba annabawa biyu da manzo Allah sallallahu ta'ala sallam ya toge su cikin lissafi ba, ma duka annabawa sun zo sun yi aikin haji. Salatullahi tsiran Allah summa salamuhu da amincin shi alaika su tabbata gare ka ya Rasulullahi, min al'abdi daga wannan bawa fi rakabin da yake cikin ayarin masu ziyararka, wa raudaka ya kasudu, kuma raudaka ya kasudu ya tasamma, bai nuhin komi sai raudaka kaɗai ya tasamma. Alaika salatullahi summa salamuhu falam aku bi darkil muna ataraddadu. Salatullahi tsiran Allah summa salamuhu da amincin shi alaika su tabbata gare ka ya Rasulullahi, falam aku ban zamo ataraddadu ina taraddudi ba fi darkil muna a cikin riska abin nema na wajen ka ya Rasulullahi. Wajen manzan Allah kam abin duk da na nema bana taraddudin samuwar shi ko kaɗan. Alaika salatullahi summa salamuhu wa min walidi shaykhi wa ma zala yahmadu. Salatullahi tsira Allah summa salamuhu da amincin shi alaika su tabbata gare ka ya Rasulullahi. Wa min walidi, watan gaisuwa zuwa gare ka ya Rasulullahi daga kuma walidi, ma'ana ina gaishe ka a madadi watan walidi mahaifina, shaikhi kuma shaihina shine Shehu Abdullahi, wanda bai gushe ba watan yake godewa a cikin sha'anin Allah, yake mai godiya.
Alaihim al'alil kirami wa sahbihi.
Salatullahi tsira Allah su salamuhu da amincin shi su tabbata alaihi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'al alil kirami tare da alayensa iyalan gidansa masu girma, Wa sahabihi da sahabbansa masu girma.
wa sahbihi. Tadibu hayati.
Hayati rayuwa ta yi daɗi.
Summa fil qabri as'adu.
Summa fil qabri as'adu, sannan kuma as'adu in zan mai arziki fil qabri a cikin kabari. La ƙara annabi wasila, Allah ƙara shi karama. Waɗannan malamai da muke karatun abin da suka rubuta, Ubangiji Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya jaddada musu rahama. Alfarma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya.
Amin.
Ka yaye mana dukkan damuwa, ka yaye kasan mu dukkan damuwa.
Amin.
Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara ma rayuwar mu albarka.
Amin.
Ƙara ma rayuwar mu albarka.
Amin.
Cikin mu ta zo Allah sa mu cika da kyau da imani.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin yardaddin bayinka. Allah ka sanya mu cikin diwanin salihan bayinka.
Amin. Amin.
Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam.
Marasa lafiya mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya.
آمين.
Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya.
آمين.
Allah ka ba su lafiya.
آمين.
Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu, ka yarda da lamurran mu, sanya mu cikin bayinka waɗanda ka yarda da su.
آمين.
Allah ka rubuta mu cikin yardaddin bayinka. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya.